Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na tattaunawa wanda ke zama kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja. Suna na Yahaya Hassan Iyatawa, ni zan gabatar da shirin. Tare da ni kuma akwai Aliyu Waziri Usman, wanda jigo ne a jam'iyyar APC ta ƙasa kuma jigo a siyasar jihar Adamawa. Aliyu Usman Waziri, muna maka barka da zuwa.
Na gode, Iyatawa.
To da kuma akwai maudu'i na musamman da za mu duba manufofin gwamnatin shugaba Tinubu da ma wasu sabbin sauye-sauye da tsare-tsare da gwamnatin ta tabbatar ko ta kaddamar tare da shi Aliyu Usman Waziri. Malam Aliyu, daga cikin wato sabbin tsare-tsare da muka ga wannan gwamnatin ta zo da su shine na ɗauke wasu manyan ofisoshi daga Babban Bankin Tarayyar Najeriya da cewa su koma jihar Lagos don gudanar da ayyukansu, sai kuma wannan ma'aikata da ke kula da filayen jiragen sama na ƙasa wanda ake cewa FAAN a taƙaice, da ma wata cibiya ta haɗa motocin kashe gobara da ke jihar Katsina. Duk mun ga suna da cikin sauye-sauyen da wannan gwamnati, amma hakan ya tada kura, kuma da yawa daga cikin waɗanda suka yi kuwa suka ce a zaɓi gwamnatin shugaba Tinubu suka tallata shi a arewa, mun ji sun yi gwamna bakin shi. Kai jigo ne a jam'iyyar APC, ya wannan labarin ya zama kuma ya kalle shi?
Ta, alhamdulillahi, na farko gwamnati in za ta yi abu ya kamata mutane su gane manufan kuma da amfanin abun a wajen al'umma. Idan aka san wannan shine mutum zai yi korafi ko kuma zai yabi gwamnati.
Kana ganin mutane suna riga malam masallaci kan manufofin gwamnati?
Sau da yawa. Abin da ya sa shine akwai abubuwa da ake yin su ma bisa doka, akwai abubuwa da kuma policy na gwamnati ne ake kawowa domin a daidaita wasu abubuwa. Misali zan baka, ai yanzu kamar ita FAAN da harkar zirga-zirgar jirage, da ba Abuja take ba, shekara 2 da ya gabata a Lagos take, kuma mafi yawa jirage da suke zuwa da ƙasashen waje Lagos suke yawan sauka. So headquarter din ya daɗe a Lagos. So akwai abubuwa da yawa, wataƙila shi minista din, kamar wani bayani da ya fito, akwai kashe-kashen kuɗaɗe da yawa.
Dawowa da shalkwatan nan Abuja yana sa hukuma tana kashe kuɗaɗen da ba su dace.
Na zirga-zirga ma ana kiyasta kusan naira miliyan 400. Kaga wannan zai buɗe wata hanya ta kawo sace-sace, wanda gwamnatin nan kuma kai ka sani ba ta wasa da wannan. So ana ƙoƙari a yi curtailing irin abubuwan nan saboda a daddakatar, kar ma a ba da wani dama da irin wannan zai faru. Na biyu, maganan da ake ta yayata na maganan CBN, wannan ya ce menene, mafi yawa bankunan Najeriya headquarter din commercial banks din yana Lagos ne.
Su duka bankunan kasuwancin.
Kasuwancin ne. Kuma babban bankin nan ba ita kaɗai take yi ba, ita tana kawo guidelines ne yadda ake yin tsare-tsare na harkokin monetary policy. To wanda ake abubuwan nan da su, mafi headquarter ɗinsu yana Lagos.
Amma ina dokar da ta ce kowace shalkwatan ma'aikata ta ƙasa ya zama cibiyar ta baki ɗaya tana nan birnin
Ba a ɗauke headquarter CBN daga Abuja ba. Ba a ɗauke ba. Headquarter CBN tana Abuja. An duba aka ce akwai wasu department wanda ake so a kai su Lagos. Ai masu yin magana ɗin mafiya suna maganan kawo mana ƙoƙarin kawo mana ɓangaranci ne, ba sun tsaya sun duba economic value ɗin ba ne, ba sun tsaya sun duba amfanin abun a wajen al'ummar mutanen Najeriya da kuma tattalin arzikin ƙasa ba. An yi ma abun ɗin hawan ƙawara ne, ana maganganu na son rai da sauransu. Kuma bari in faɗa maka, wa'annan fa mutane da suka sha kayi da ba su warke ba, mafiya su suke yayata wani abubuwan, suke makari su yi magana da talakan Najeriya saboda su nuna musu cewa kaman wannan gwamnatin tana ƙoƙari ta yi wani abu na kabilanci. Wannan mutane su daina tunani wannan direction.
Amma mutane suna da ra'ayi da dama na cewa kaman ita wannan gwamnati tana da wasu muradu kusan guda uku. Wasu akwai wanda ake cewa na kudancin Najeriya, shi ma an ce shugaba Tinubu yana da wani muradi na kashin kanshi, gani yadda ake ganin kamar jihar Lagos duk wani shige da fice na tattalin arzikinta yana gani kuma yana son me ake yi, shi yasa ake so a ɗauki wannan cibiyoyi a maida nan. Ya ka zaka ce game da irin wannan zarge-zarge da ake wannan gwamnati?
To tsaya, bari in faɗa maka. Ai da ba a ɗauki kowace cibiya an komar jihar Lagos ba, a Afirka economy ɗin Lagos a matsayinta na jiha tana namba nawa?
Tana lamba 1.
To yanzu dan an ɗauki wani headquarter kuma zai ƙara mata wani namba ɗaya ne? Ai ba haka ba ne. Dama wuri ne wanda
To amma ba ganin wannan kawai barazana ce ga idan aka ce yanzu Tun da farko an fara irin wannan, wasu cibiyoyi ma za a iya kawo dalili a ce a cire su, bayan kuma akwai doka da tabbatar da kowace ma'aikata a ce babbar shalkwata tana nan birnin Abuja.
Wannan fa gwamnati mai bin doka da oda ne. Kar mutane su dinga yayata abun da ba kyau. Because idan za ka duba abun da mutum yake yi, idan ka saka a teburi, in ka duba namba 1 zuwa 10, sai ka duba abun da mutum ya yi guda nawa kyawawa, wanda kuma tunaninka ne yake gani kamar wa'ancan ɗin ba kyawawa ba. Idan kana da ƙarancin sani akai, sai ka yi tambaya. Idan ka yi tambaya, za ka ga yadda za a yi baka, za a sa ka akan hanya da ta dace domin ka fahimta wannan abu ana yin shi domin ƙasa. Wannan plan ɗin watakila wani abu ne wanda ba wai shekara ɗaya, biyu, uku ba ne.
Za a ga amfani.
Za a ga amfanin shi. Bari in baka misali. Najeriya fa ta samu yancin kai da irin ƙasashe irin su su India, su Su wannan ai kankanuwan abin ana magana su Malaysia da sauransu.
Su Niger.
Amma idan ka duba duk yadda ake ganin abubuwa ba suke, Najeriya da tana tsaya kan kafanta. So ana ƙoƙarin gyara ne. Shi gyara kuma ba abu mai sauƙi ba ne. Kuma idan kai shugaba ne, ba kowane maganganu ba ne za ka bari ya cire ka akan anniya mai kyau ba. So idan akwai wata anniya, ina tabbacin mutanen da muke da su a cikin Najeriya, ko kuma mutanen da ake gani na arewa din, sun yi korafe-korafen su a rubuce, sun yi korafe-korafen su a magana da sauransu, sun duba wannan abun.
Amma me yasa kai kake da wannan ra'ayin bayan akwai ƙungiyar dattawan Arewa da ƙungiyar tuntuɓa ta Arewa da ƙungiyoyin fararen hula na Arewa da kungiyoyi na matasa, duk sun fito sun ce ba su yadda ba da shirin ɗauke waɗannan hukumomi da za a yi daga birnin Abuja a maida su jihar Lagos?
Ai ba wai na ce ni ina bayan a ɗauke ba ne, ina magana akan kyawun abun tukunna.
To su kana nufin duk waɗannan kungiyoyi da su dattawan Arewa ban san irin wannan natija da ke tattare da ɗauke waɗannan cibiyoyi ba a koma Lagos, suka hidda wannan matsaya ta su ta cewa su yadda?
Ba haka ba ne, ba a ce ba sani ba. Amma bari in faɗa maka, ai kafin a yi magana ana so a bincika. Kuma dattawan arewa da kai magana ɗin nan, na farko sun yi magana akan jihar Katsina ne. Kuma ni ma ina bayan abun da yake jihar Katsina kar a ɗauko shi a kawo shi wani wuri. Ai jihar Katsina ta tsunduma tsundum a cikin arewacin Najeriya, amma hedikwatan Abuja da abun da yake Abuja na dukkan mutanen Najeriya ne. Amma abun da aka kai shi jihar Katsina, ka sani cewa mutanen jihar Katsina kashi 90 a cikin 100 su za su fi amfani da shi. Kuma in aka ɗauke shi aka kai shi wani wuri, amfanin aure su ya ragu. So wannan daidai ne. Ka fahimta wannan? Yawwa. So don haka shi kamar da na gaya maka, in kana yin gwamnati, kana yi, mutane suna bibiya, inda suka ga za ka yi kuskure za su gyara maka. Kuma ka manta fa, wannan abubuwa duk da ake magana an yi proposing ga abun da za mu yi.
To amma me yasa cikin dalilai da aka fara na ɗaukewa, kamar babban banki, an kawo cewar wai cunkoso ya yawa a tashar kwata, ana so a rai mutane da yawa ba su gamsu da wannan dalilin ba. Ita ma hukumar sufurin jiragen sama, kula da filayen jiragen sama ta FAAN, an kawo cewa ana kashe kuɗi naira miliyan 400. Wasu na ganin wa'annan kuɗin an kashe biliyan da wani abu rana ɗaya an je Dubai an dawo. Wannan bai isa dalili
Wa ya kashe biliyan ya je Dubai da?
Mun samu ƙididdiga da aka yi taron sauyin yanayi da aka yi na COP 28, wanda aka ɗibi tawaga ta musamman.
Mutum nawa suka je?
In ban da ƙasar China, ba ƙasar da tafi Najeriya wakilai da suka ziyarci.
To a cikin ƙasashen da suka je, wa ya fi Najeriya yawan al'umma? A cikin ƙasashen da suka je, wa ya fi Najeriya yawan bukatu?
Ai ƙarfin tattalin arziki kuma akwai wanda sun linka Najeriya ƙarfin
To amma bukatunsu baya taron, mu kuma bukatunmu suna taron. Kuma gwamnatin Najeriya ta duba cewa akwai muhimman abubuwa da in aka je a cikin matsalolin da muke kuka da ci, za a yi ƙoƙari domin a gano yadda za a kula da wannan abubuwa ɗin. Kaga ɗaya ke. Na biyu kuma akwai fa 'yan Najeriya da suka je da sunayen organizations ɗinsu.
Ƙungiyoyi masu zaman kansu.
Masu zaman kansu. Duk wannan mutane ba su duba ba. Amma a tun da kai ɗan Najeriya na kana rijista da sunan Najeriya, za a haɗa numban gaba ɗaya ne. Yanzu ka haɗa ko ƙasa wanda take da mutum miliyan 28, kana ƙoƙari ka haɗa ta da Najeriya mutum miliyan 200 da wani abu, ai kaga ba kai adalci ba. Kuma mu muna duba buƙatunmu ne a taron, amfanin taron a wajen 'yan Najeriya ne, ba wai kuɗin an ɗauke su an sa su aljihu ba ne. Kuma in ka yi magana, ana maka maganan wannan abu da aka yi ne, kuma zai dawo sai wani bayan shekaru. Wannan kuma ana maka maganan kullum ne, sai an samu wata buƙata da ana buƙata a ɗauki wata fefa, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza.
To ka gamsu cewa kai ma cunkoso, wasu sun kawo dalilai cewa ai cunkoso ne.
Ka fahimta ai. A maganan cinkoso, wani maganan cinkoso a CBN, wannan yayata ne, ba wani maganan cinkoso. Bari in faɗa, ai CBN an yi ta za ai CBN za ta iya ɗaukar namban mutane, in ban manta ba, kusan 5,000.
Yana daga cikin dalilan da suka suna congestion.
Gini yadda aka yi ta, to sai ya duba wannan abu ne. Na faɗa maka amfanin abun ya kamata a duba. Na gaya maka sifirin jirage da suke zirga-zirgan mafi yawa a jihar Legas ce. So ba komai ba ne gwamnati in ta yi za a yi criticizing ba, ba ta lokaci ake. In an ga abu bai ba sai a gyara. Kuma bari mu faɗa maka, tun da kake a gwamnatin demokradiyyar Najeriya, wannan gwamnatin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ita ce gwamnatin da tafi kowace gwamnati sauraron abun da talakawa suke yi, ƙorafe-ƙorafen 'yan Najeriya.
Ana saurare, ana ji.
Na farko, ana saurare, ana ji.
To tun da ka ce haka nan, kwanaki 'yan satin nan da ya wuce mun ga a jihar Kano mata sun yi zanga-zanga saboda yadda farashin fulawa.
To.
A jihar Neja ma mun ga yadda aka hito aka cike babban titi da ya je birnin Minna, ana zanga-zanga kan yadda tsadar rayuwa ta ɗauka. Ka san irin matakan tattalin arziki da wannan gwamnati ta ɗauka don ganin ta sauya wato fasali na tattalin arzikin ƙasar da ma yadda ake tafiyar da alƙiblar ƙasar. Kana ganin cewa yanzu lalle 'yan Najeriya sun kai haihuwa ta yadda ba za su iya jure matsa da farashin kayayyakin da ake fama da shi, shi yasa har suka yanke shawara a fara zanga-zanga a manyan birane guda biyu, birnin Kano da birnin Minna?
To, bari faɗa maka wani abu. Akwai wata ƙungiya ta duniya, World Economic Forum. World Economic Forum kwanakin nan ta zauna ta tantance ƙasashe da suke da sauƙin rayuwa a duniya. Guda uku da aka fara cira, in ban manta ba, na farko Pakistan, akwai India, na uku Najeriya ne. Har Ingila da tare ne kafi ta sauƙin rayuwa.
Yo, amma ai tsari yana yanzu Ingila
Ba a yi ina zuwa. Ina zuwa, ina zuwa. Ai wannan ba ni ne ba, kuma ba ƙungiya ba ta Najeriya ba ce, kuma ba ta gwamnatin jam'iyyar APC ba ne, amma an duba ne fa a ciki duk koke-koke da ake.
To ka san yana daga cikin kuka da ake kamar tsarin tattalin arziki. Mu nan mu da ke cikin mu muka san tattalin arzikin mu. Idan ka ɗuro ka ɗauko baturen da ke World Bank ko yake IMF ka ce baka tsarin tattalin arzikin Najeriya, kai ma ka nuna cewa baka san abin da kake.
A ya sani.
Saboda me? Wa'annan ƙasashen da za su ce ma Najeriya akwai sauƙin rayuwa, kai da ke cikin ƙasar ka sai da tsarinta. Shin da daddare ma kana iya hitowa wai ka kai yawo, kana da ruwan famfo, kana da security, kana da hasken wutar lantarki? To shi yasa wannan mutane da yawa ba su yarda da irin wannan ƙididdigar da ake ba da. Kai ka fahimta
To ai bari in faɗa maka, ai to bari in faɗa maka. Kai a matsayinka na ɗan Najeriya, menene manya-manyan abubuwa da kake dogaro da su a matsayinka na ɗan ƙasa wanda suke ba wa ƙasan dukiya da kuma wanda ƙasan take gani in ta sarrafa suke da dukiya? Na farko mai, na biyu harkar noma, na uku fa harkar ma'adanan ƙasa. To dukansu a ina kaka ga ake buga su?
A nan Najeriya.
Ai ba a cikin nan Najeriya ba. In ka ɗauke su, akwai inda aka kai su. Kuma duniya akwai da take measuring abu ta duba da wa'annan abubuwa. A statistics din ake amfani da su wajen gane kowace ƙasa mai take abun nan. Bari in baka misali. Yanzu Najeriya dai kaga kwanakin da aka cire subsidy, gwamnati kuma ta ƙara wa jihohi kuɗaɗe. Saboda ka san Najeriya ƙasa ce wacce komai aka yi shugaban ƙasa, komai aka yi shugaban ƙasa, wanda kuma ba haka ya kamata ba. Dukkanmu, da ɗan ƙasa, da wanda ya riƙe kujerar kansila, da chairman, da member, da civil servant, da kowa yana da responsibility ɗinsa, har zuwa mataimakin shugaban ƙasa, har zuwa shugaban ƙasa kanshi. Amma komai sai a ce shugaban ƙasa, shugaban ƙasa, shugaban ƙasa. Wannan dole sai mun canja. So gwamnati ba za ta canja abu lokaci ɗaya ba, sai ta ba wa mutane hope.
Mu koma ga waccan zanga-zanga. Ni ka fahimta da wannan zanga-zanga da aka ta akwai tsadar farashi a Najeriya ko?
Wato Najeriya akwai tsada Akwai tsadan farashi, akwai farashin da ya shigo wanda ba shi muka sani ba, kuma ya wa mutanen Najeriya tsada. Kuma gwamnatin Najeriya ta ɗauki mataki a take. Tana zuwa, shugaban ƙasa dama yana da kwamiti ɗinsa na duba harkokin tsadar rayuwa na mutanen Najeriya, saboda su suka zaɓe suka bashi wannan dama ya shugabance su. Immediately ana kan wannan maganar da ƙorafe-ƙorafe suka fara, aka duba aka ga wannan abun haka yake, kwamiti ta zauna, tana zama ta samu resolution, ta tsara abubuwa, ina ga matakai guda shida. Na farko daga ciki shine gwamnatin Najeriya za ta koma ta buɗe food reserve ɗinta, Ta ɗauko abinci domin ya shigo cikin kasuwa, ya shigo cikin al'umma. Kuma ta ce na biyu, za mu rage farashi. Na uku kuma, za mu yi amfani da sauran manyan 'yan kasuwa da suke yin harkan abinci domin mu yi
A rage farashi.
A rage farashi, kuma mu ƙara boosting na abinci ya shiga cikin 'yan Najeriya. Na uku, za a duba abun da za a tabbatar da duk mutumin da aka kama shi a abun da yake na harkan cin abinci, rayuwar al'umma, yana so ya kawo ɓatanci, dan akwai ɓata gari.
Ko masu saye su ɓoye kake magana?
Suna nan irin su ɗin ma. Gwamnati ta ce za mu yi ƙoƙari mu tabbatar da mun kafa wata doka da za ta yi wannan. So kaga ɗan Najeriya, shugabancin Najeriya tana sauraron abun da talaka yake ciki kuma yana damunta. A gwamnan jihar Niger, Allah ya masa albarka, ai kaga abun da a cikin ƙoƙarin tabbatar da cewa sai ya ce mai ya ce babu babban mota da za ta shiga jihar Niger ta cire abinci daga Shishi Local Government zuwa wata local government ma. Abincin da suke cikin local government ma a bar su tukunna, mutanen jihar tukunna, abincin ya wadaci kowa.
To ko kana ganin ba tsare-tsaren tattalin arzikin shugaba Tinubu ya haddasa tsadar farashi ba, kamar masu saye su ɓoye, wa'anda ake ce ma hoarders da Turanci, masu ɓoyewa sai ya tsada su fito da shi, 'yan jari hujja su suka taka rawa wajen tsada abinci?
Kafin shugaban kasa Tinubu ya zo ana yin irin kasuwancin nan, kuma ana samun irin matsalolin nan. Kuma in ka duba, in aka yi maganar tsadar rayuwa, akwai abubuwa da yake shafan duniya gaba ɗaya wanda ko ya kake a Najeriya ba za ka tsallake shi ba. Bari in baka misali. Yanzu na ce maka fa a hakan fa wai mu yanzu ba akwai jiha a ƙasashen da ake sayan litan mai a kuɗin Najeriya kusan naira 1,500.
In ka kawo wannan za su ce ma nawa ne?
Ina zuwa. Ina zuwa. Kaga irin yadda suke fama da shi, kaga irin namu. Amma idan ɗan Najeriya ta sai cewa ai Najeriya mu oil producing state ne, mu ai Najeriya muna da To idan muna da man fetur, man fetur din me aka yi kafin mu mu zo?
Muna da man fetur.
Akwai fa gwamnatoci da suka zo a baya. Ka san audio money da audio advertisement da audio alƙawura, za mu yi kaza, muna kan kaza, baka kalla komai ba. Gwamnatin baya akwai da ta zo ɗin nan da ta wuce ɗin nan, ana ta cewa daga an zo ma wata 3 zai isa ma a gama gyara refinery, wata 6, kaza da kaza da kaza da kaza. Ka gani ne, shekara 8 ya wuce. Mun zo wannan abubuwan duk mun same su, muna bin su daki-daki, muna duba, muna updating in Najeriya, muna ba da damammaki da za a bi a gani a tabbatar.
Mu taɓa Wasu suna ganin kamar rushewar darajar naira na daga cikin abin da ya haddasa abubuwa suka rincaɓe a Najeriya.
Kuma watan mu 7 fa. Wannan gaskiya.
Me ya jawo kuɗin Najeriya ba su da daraja sosai?
To yanzu a cikin wannan abu din ba zan iya yi maka bayani da yawa akai ba, amma bari in faɗa maka matakai. Dama abun da ya fi muhimmanci shine matakin da aka ɗauka. Haka yana faruwa. Mai kaji babban banki ta ce duk wani abu da ake gudanarwa da kuɗaɗen ƙasan waje da dala, me suka ce? Suka ce an dakatar. Saboda me yasa? Saboda nairan ta samu darajar kanta, ta dawo cikin hankalinta, kuma ta tabbatar da cewa yanzu matakan da za a ɗauka abinci sai a ishi mutane 'yan Najeriya. Ta yaya? Idan ka duba jiya minista yana magana na harkan noma, an ce za a yi about hekta 500,000 saboda a samu sufficient abinci. Wannan abubuwan yana ɗaya daga cikin abubuwa.
Sai an noma ta sannan abincin zai wadata?
A'a, abinci to a duniya duka in ba noma ba bai za ka yi? Akwai abincin da kawai ake cira.
Akwai tsari na National Food Security. Za mu dawo batun naira.
To.
Ya haka yanayin tsarin na National Food Security, wato shirin tsaron tabbatar da wadatuwar abinci a Najeriya, ya yake aiki kuma ya ake tafiyar da shi?
Insha Allahu muna kyautata zaton shi minista din yana ƙoƙari duk ƙoƙarin da zai yi ya canja kar a koma a yi irin kurakuran da aka yi a baya. Idan ka duba 'yan kwanakin baya ga Ministry of Agriculture ta ba da yadda za a yi noman alkama, an taimaka ma'aikata manoma kashi 50 a cikin 100 abun da zai baka dama an cire maka shi a matsayin subsidy. Ai, manomi ne yana buƙatar naira miliyan 1 ya noma, bai da shi, ƙarfinsa naira 500,000 ne. Gwamnati ce bismillah, ni na ɗauke maka nauyin da naira miliyan 500,000, an baka kayan an An yi maka duk abin da kake so. Kwanakin nan kuma yanzu gashi an fara, akwai za a sake a yi na shinkafa da masara. So kowane lokaci yanzu ya dawo a lokaci a Najeriya harkar noma za a yi. Babu wani lokaci za a ce sai ana ruwa ko kasa. Akwai dry season, noman rani, akwai kuma za a zo a shiga na damina.
Wasu za su ce ya wannan yake ta maganar noma, duk gwamnati ta shuɗe ba irin tsare-tsaren da fitar su ba kan abin da ya shafi noma, amma duk aka gama ba a ga abin ya yi tasiri ba.
Kuma akwai Eh, mu namu zai tasiri saboda mu ba za mu yi abin da aka yi ba. Abin da sa namu zai tasiri, mu na faɗa gwamnatin mu duk abin da zai za ta bibiye shi. Ba za mu zo mu irin an bara a ɗauki dukiya a ba mutane zai su kwanta ba, a baka ka je ka yi noma ko ka yi kaza, ka ɗauki kuɗin ka je ka fara gine-gine ba. Mu gwamnatin mu ba za ta yi haka ba.
Kana nan wancan gwamnatin an samu irin waɗannan?
Baka gani ba kai? Ai kai ɗan jarida ne, da ka gani yanzu ai wannan abun da muke fama da shi na rashin wannan tsadan abubuwa da bai kaka ba. So mutanen Najeriya su ma akwai inda muke buƙata su taimakawa da gwamnati. Shugabanni sai ana ƙara yi musu da addu'a. In ana taimakon shugabanni da addu'a, Allah zai sauke albarka a cikin shugabancinsu. Duk abin da aka taba sai yayi kyau. Ba wai maganganu ba ne na wani ne yake mulki, wani baya mulki. Duk ɗan Najeriya ɗan Najeriya ne.
Wasu suna ganin kamar 'yan siyasa da masu harkar canji suna taka rawa wajen durƙushewa darajar naira, wanda yanzu ko nawa za a baka kuɗin naira za ka je kasuwa ba za su iya biya ma buƙata. Kana ganin wannan zargin da ake masu 'yan siyasa da masu canji waɗanda ake cewa BDC a turanci, akwai kamshin gaskiya cikin zargin
To dan siyasa ka ce siyasa, siyasa ka san shi da kasuwanci ne. Ai dan siyasa shi ya kawo shugabanci ne wanda zai wa al'umma aiki. Amma idan ka ce magana 'yan canji, akwai korafe-korafe, amma ba zan iya ce maka wane da wane ba. Amma ina tabbaci kamar yadda ka gani a cikin matakan da babban banki take ɗauka, tunda ita ke ba su lasisi, tana ɗaukan matakai. Kuma muna kyautata zato ma nan gaba ma dole ne sai an dakatar da wannan kasuwancin tukunna, saboda ai abubuwa da ake amfani da su din dama don a sayo abu ne da ƙasashen waje da sauransu. Sai dawo kuma wannan purpose din is defeated. Ba hakan ake yi ba. Tsare-tsare da aka sa abun nan sai ake amfani da su ana yin wasu abubuwa daban.
Kana ganin yanzu 'yan canjin suna kawo koma baya?
Akwai katsalanda da yawa, akwai kuma mutanen kirkin su, amma dai gwamnatin ta sa ido kuma su za su gaya maka in ka hira da su. Muna nan muna jira duk wanda zai kawo ɓata gari, gwamnati za mu ba da shawara ta karɓi lasisinsa. In ta karɓi lasisinsa na harkar canji, za ta ajiye a gefe, shikenan. In kuma za ku yi abun da zai taimaka wa mutane, ya taimaka a ƙasa, kuma a kasuwancin da kuke ba ku yi asara ba, kuma ribar da ya kamata ku samu kun same ta, mu abun da gwamnati take buƙata kenan. Amma duk wanda zai kawo katsalanda, muna fa ganin shi kuma muna jin shi.
Amma zargin da ake ma 'yan siyasa da cewa mafi yawanci kwangiloli ko su ke biya a ce a biya da dala ko a ansa da dala ko wannan irin wannan zarge-zargen suna dawowa kunnen ka.
Wai ina wa yake gaya maka dan siyasa na dala ne, ko kuma ya ce a nemi masa dala a kawo mishi ne? Eh, in ka ce dan siyasa, kana magana fa mutum ne wanda fa yake ƙoƙarin ya kawo shugabanci aure, kuma kana ƙoƙarin mutumin da ya da dama yake ɗaukar laifuffuka iri wanda ake faɗa wanda ba nashi ba. Amma cewa ake an ce maka ai dan kwangila yana da bambanci da dan siyasa. Wani dan siyasa ne ka gan shi da kamfani yana yawo da ita yana kwangila? Ba za a rasa ɗaiɗaiku ba, amma ka duba 'yan kwangila su suke wannan ma za a bibiya kuma a tabbatar da gaskiyan al'amari. Duk abin da gwamnatin shugaba Tinubu za ta yi, idan Allah ya yarda da taimakonsa da ba da haɗin kai 'yan Najeriya, daga yanzu kafin mu cika shekara ɗaya, dama koke-koken na abubuwa da muka san da su ne, muna ƙoƙari mu daddanne su, mu tabbatar da mun kawo mafita wanda za ta ba 'yan Najeriya rayuwa mai inganci. Su ne irin matakan da haka ake ɗauka. Pap abu ya faru, pap an zauna, shugaban ƙasa dama yanzu ba kalla ba, yana ƙasan waje, ana fara mai hankalinsa duk ya dawo Najeriya, ya daina duk abun da yake ya aji, saboda Najeriya ita ne babban abun da yake da muhimmanci a wurinsa. Ya gudu ya dawo saboda me yasa?
Za mu zo na Hajji Ali, amma yanzu mafi yawanci duk masu sharhi sun yarda cewa lalle ƙasar nan akwai yunwa. Ba don komai ba, ka kalli farashin kayan abinci, yadda da abin da kake sayi ₦1000, yanzu wani ma za ka iya same shi 3,000 ya riga. Saboda haka idan ka auna abin da mutane ke samu da kuma irin yadda abinci tashin dan goron zabi, to za ka tabbatar cewa mutane dole ma a rahoto da bincike na masana tattalin arziki ke fitarwa sun ce mutanen Najeriya na cikin fargaba ta yadda duk abin da suka saba ci yanzu To dole za a dawo baya, ana ƙara ragewa, ana ƙara ragewa. Amma kuma nata ɓangaren gwamnati ta haito ta ce wai matakai take ɗauka na gyara tattalin arziki yana haifar da mai ido. Me ake nufi da ana cewa ana samun cigaba wajen sauye-sauye na tattalin arziki a wannan gwamnati?
To, na farko babu yunwa a Najeriya, kuma Allah ya hana yunwa zuwa Najeriya. Idan an ce akwai tsada,
Yawan wadda aka ma zanga-zanga Aji Ali kwanaki 2 nan da suka wuce ka ce
Tsada ake yi, ba yunwa ake yi ba. Ana yin, ba a yin zanga-zanga akan akwai yunwa a Najeriya. Ana yin zanga-zanga cewa abinda muke saya ₦50 ya da ₦55 ne. Kuma abinda ake nufi da yunwa a kowace ƙasa shine ran da ka ɗauki kuɗinka ka je za ka saya abu sai baka samu abu ba, to wannan shine yunwa.
Da kuɗin kan za ka sai abincin babu.
Babu, wannan ana yunwa a ƙasar.
Amma to in abincin ya fi ƙarfin ka saye ba?
Idan abun kuma ya yi tsada, ba a ce ya fi ƙarfi ba. Kamar da in zan sayi buhun shinkafa, sai yanzu zan sayi rabi, sai ce ai dan yayi tsada ne ban saya ɗaya ba. So ba zan ce ban da abun da zan ci ba, amma yayi tsada. Me kuma gwamnati ta ce? Tsadan da ta yi abincin, za mu rage tsadan. Ta yaya? Muna da abinci a foreign reserve, za mu fidda shi, mu sa shi a cikin abun nan, mu rage kuɗaɗe don 'yan Najeriya su iya su saya. Me kake buƙatar dan gwamnati ya maka? Abun da kake buƙata gwamnati ya shine ta yi. Kuma kwamitin nan ka duba, saboda ka gane yadda gwamnatin APC na Bola Ahmed Tinubu da Sanata Kashim Shettima suka damu da mutanen Najeriya. Abun fa na somawa sun san da shi, suka ɗauka mataki. Kuma matakin nan za mu yi magana da kai nan gaba, za ka faɗa min cewa ai kwana 5, 10 abun da aka ɗauka mataki ya fara ragewa. Kuma 'yan ɓata garin da muka san su suke sayan abu su ɓoye abinci, su saya ₦15,000 su zo sai na sai da shi 50,000, gwamnati tana nan tana bibiyan su.
Amma kana magana kamfanoni na abinci da gwamnati za ta haɗa hannu da shi na yadda za a rage farashi da kuma wanda ake shigowa da su. Mun ga da cikin satin nan kusan duk kago kago aka ce an ƙara kuɗaɗen ma shigowa da abinci da ko shigowa da kago kago wanda ke shigowa da kayayyaki za a ƙara musu haraji. Gwamnati na magana tana tatsa kamfanoni don ganin ta samu wani target revenue, wato kuɗaɗen shiga da take nema wajen kan kamfanoni. Kuma ana magana cewa za a haɗa hannu da su wajen rage sauƙin abinci. Ya mutane za su fahimci jawabinka?
To, wannan jawabi abubuwa biyu ne. Ai kamfanoni masu kawo kayayyaki suna da bambanci da kamfanoni masu harkan abinci. Kar a yi haɗa abun duka a yi masa jam'i, sai an bambanta. Misali zan baka yanzu, a ko a jihar ku ai akwai rice mill ha, kuma an nome daga gonan shinkafan daga wata jiha zuwa wata jiha aka kawo shinkafan, kuma aka sa masa kuɗin da inda an kawo shinkafan daga ƙasar waje ma bai kamata farashin kaka ba. Wani ai ba adalci ba ne. Kusan jihohin Najeriya yau yana da wahala jihar da bata da rice mill, kuma kashi 90 a cikin 100, kai ba ma kashi 90 a cikin 100 ba, kusan kashi 100 ma rice mill da ake abin nan, paddy rice din, wato shinkafa mai bawo din, ai daga Najeriya ake samun shi. To me ya kawo tsadan? Kaga su ma akwai wani abu da ake yi wanda bai dace ba. Wa'annan ne gwamnati ce za mu kira mu zauna mu tattauna, kuma abincin da in akwai shi an ɓoɓɓoye shi a fito da shi saboda 'yan Najeriya su saya kuma a cikin farashin da za a iya. Gwamnati kuma wanda take da shi ita ma ta fito da shi. Dama wannan su ne hanyoyin ne, kuma shine abun da gwamnati take. Kuma gwamnati tana buƙatar dole ne in ta ce abun da ya kamata 'yan Najeriya su yi, su ba su lokaci kuma a yi addu'a. Ba wai dan an faɗa wani abu ba kawai sai Ba, wannan ba daidai ba ne, wannan ba daidai ba ne.
a ta zargin gwamnati. To ina ganin lokaci yayi da za mu je hutun rabin lokaci, kana mu dawo mu ci gaba da tattauna wasu bututun da suka rage. Shirin tattauna ne ke zo muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja, tare da Aliyu Usman Waziri, jigo a jam'iyyar APC ta ƙasa kuma jigo a jam'iyyar a siyasar jihar Adamawa. Kafin shirin ya ci gaba, a ɗan dakaci mu.
Tuma da labar kamar dawowa shirin tattaunawa ne ke zama kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja. Sunana Yahaya Hassan Iyatawa, ni ke jan ragamar shirin. A cikin filin muna tare da Aliyu Usman Waziri, jigo a jam'iyyar APC ta ƙasa kuma jigo a siyasar jihar Adamawa. Malam Aliyu, barka da dawowa.
Na gode.
To da daidai lokacin da kusan mutane ke ta korafi kan ɗauke waɗannan ma'aikatu daga nan birnin Abuja zuwa Lagos, an ga shugaba Tinubu ya tattara jirgi ya shige ya tafiyar shi ƙasar Faransa, wanda fadar shugaban ƙasa ta bayyana cewar ziyara ce ta ƙashin kansa. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP ya yi tokara ce bai kamata a ce a wannan lokacin ana samun shugaban ƙasa wanda yake tafiye-tafiye amma gwada na ƙashin kansa bayan lodin da yake ɗauke da shi na shugabancin al'ummar Najeriya kusan mutum miliyan 2, ga matsalar tsaro daidai wannan lokaci ana fama da ita, ga kuma annan sauye-sauye da mutane ba su gane kansu ba, kuma ba a hito an masa bayanin da za su gamsu da shi ba. Ya ce inda yana ganin shugabancin ƙasar nan yayi mai nauyi, to ƙara ya koma gehe. Me ka fahimta da wato korafin da shi dattijan siyasar Najeriya shi Atiku Abubakar ya yake?
Kasan wannan mai girma mahaifina ne, saboda haka ina gani cewa kaman abin da ya faɗa, mahaifi ne a ƙasa kuma shi ma ya damu da ƙasa.
Dattijo.
Kuma dattijo ne, kuma siyasar Najeriya an yi gwagwarmaya shekara 30 da ya wuce, so ya san ƙasan. To amma ina ga cewa ko da shi yake shugabanci din, akwai lokuta zuwa lokuta dole ne akwai uzurruka da za su iya kama mutum ya je wani wuri ya dawo. Abin da yasa ake wakilta na farko shine shugaban ƙasa ba shi kaɗai yake yin aiki ba. Kuma shi shugaban ƙasa zai yi aiki da duk inda yake, ko ina yake a cikin duniyan nan zai iya yin aiki.
Har mataimaki ma kake?
Ai na kaga kuma ka riga ni ne, kaga zai iya aiki daga ko ina. Na biyu kuma yana da mataimakin shugaban ƙasa, mataimakin shugaban ƙasa ma wanda ma zai iya duk abin da ake buƙata a yi. Shi ma ina da tabbacin mai girma
Me yasa kake tabbacin cewa mataimakin shi zai iya da abin da ya kamata?
Dan zai iya.
Saboda me?
Duk cancanta da kuma abin nan da ake buƙata ya yi. Kuma wasu lokuta ai ya yi tafiyan ya bar shi, babu wata matsala da ta taso, ƙasa ya zama kam, ana yin ci gaba da gudanar da gwamnati, ana gudanar da abubuwa da ya kamata, ana saka hannaye da ya kamata a saka.
Amma kamar wannan lokacin ya kamata a ce shugaba ya fice ya bar kasa. Muna ganin wasu ƙasashen idan ana ci korafi, mutane sukan zo ma su kalli mutane, su yi masu sanarwa ta musamman ta bai ɗaya saurara, amma daidai wannan lokaci ya fice ya bar kasa.
Ba korafi ba ne na mutane ba. Ba ficewa ba ce, usiri ne. Kuma na ce maka ko daga ina yake zai iya aiki. Da na biyu, yana da mataimakin shugaban ƙasa. Na uku, kowace ma'aikata akwai mutumin da aka wakilta ya yi abu. In akwai abun zai kawo masa report ɗin, shi ya duba ya ga cewa ya dace bai dace ba ne. Kuma akan hakan din ake. So wannan korafi na babanmu, wannan ina ga yana kira ne akan a yi kaza. Shi ma A ƙara mai da hankali ne.
Ko a ƙara mai da hankali.
Wannan mutanen juna ne, sun fi sanin juna. Wannan abu daidai ne, yana da kyau in an ga abu ya kamata a gyara. Wannan ba wani abu, wannan gyara yana da kyau sosai. Amma dai wannan ba wani abu ba ne wanda za a sa damuwa ba dan shugaban kasa ya tafi wani assignment ko kuma ya je duba.
Amma ka san lokacin da aka yi ta korafe-korafen cewar shugaba Buhari na yawan tafiye-tafiye, bai zama cikin ƙasar, hakan kuma ana ganin yana shafar tafi harkokin tafiyar da gwamnati a ƙasa. Kana ganin ba yana jan Atiku na gargaɗi kan kada irin a sake maimaita abin da ya faru, shi yasa ya ce babu buƙatar yanzu a sake samun wani shugaban ƙasa mai yawon buɗe ido?
Yanzu bari in baka misali. A gwamnati akwai ƙorafe-ƙorafe da suke da muhimmanci. Misali, ai kayi min tambaya akan maganan an ce akwai ƙarin farashin harkan abinci wanda ya shafi duk ɗan Najeriya. Kuma kana gani ana fara wasu ɗan so su ɗan zanga-zanga, duk da yake akwai ɗan ɓata gari da muka gane wanda ba za mu faɗe su yanzu ba tukunna.
Kuma kana ganin zanga-zanga ba ba ta bai ɗaya bace ba saboda tsadar da ake fama da ita?
Akwai ɓata gari. Akwai ɓata gari, mun sani, za mu zo duk lokaci zai za mu yi maganganu. Ai mun yadda cewa akwai ƙarin farashi, kuma gwamnatin tana wani abu, kuma kaga abin da take, amma shugaban ƙasan bai zauna ba. Wannan maganar da yake ita ta kai din, me yayi? Ya aje komai ya dawo. Kuma kwamitin ta zauna ta ci ga abubuwa da za mu yi. Kuma duk ɗan Najeriya ina tabbacin cewa mai son gaskiya ya yarda cewa matakan da aka ɗauka ɗin nan, insha Allah za su kawo sauƙi wa mutanen Najeriya. Dama kuma shine aikin shugaban ƙasa, ya saurara, ya ji shawara, ya yi abun da ya dace, a ɗauki matakai, a yi mai kyau.
Wanda in ɓata gari kuma a hukunta su.
Amma mutane suna ganin a baya kusan da alƙawalan da ita wannan gwamnati ta fara ɗauka duk kamar tana shafa mutane mai gabaki. Akwai batun bayar ba ɗalibai rancen karatu, mafi ƙarancin albashi har yanzu ba a ƙaddamar da shi ba. Akwai motoci da aka ce na gas CNG waɗanda ba za su amfani da fetur ba, za su dinga ɗaukar jama'a, har yanzu ba mu ga suna wali ba. Akwai palliative, wato tallafin gaggawa na abinci da ake cewa an rarraba, wasu an ce an ba jihohi biliyoyin kuɗi. Duk masu sharhi da bincike muna nazari, ba mu ga wannan abubuwan sun fara tasiri.
To na farko tsaya, na farko tsaya. Tun da ake ya demokradiyya ba taɓa kawo ministan harkan ilimi wanda ya zo ya naɗa committee, special committee, da ma ya ba da review, ya duba, ya ƙara gyara ma architecture na harkar ilimin Najeriya kamar Professor Mamman Tahir. Kwamiti ɗin ta dudduba abubuwa da yawa. Kuma kwanakin ba akwai report, in ka duba kwamiti ɗin ta je ta yi bawa shugaban ƙasa report akan yadda za a fara harkan student loan ɗin. Wannan abubuwa ne wanda ba za a fara su a kawai ba, sai an yi musu structure, sai an saka musu wasu abubuwan madafai ko ake cewa, wanda in aka fara shi ba wai abun da za a fara yau ya watsa yau ba ne. Wannan shine abun da ake yi. Kuma ina ga bai kai ko sati 3 ba da wannan report ɗin ya je wajen shugaban ƙasa. So ana kan duba, ba a so a rinka yin gaggawa akan ɗaukan matakai. Da wannan maganar student loan kenan, wannan akwai shi. Da tambaya ka ta biyu.
Mafi ƙarancin albashi.
Mafi ƙarancin albashi, mataimakin shugaban ƙasa mai girma Sanata Kashim Shettima ya kai sati, ya kai kwana 10 ne da ya zauna da gwamnoni da kuma other stakeholders, aka yi committee din, aka yi inaugurating committee din ba. Ka gani a
Amma mun ga shi kan shugaban karagan ya hito ya ce an gayyato wasu gwamnoni wanda har yanzu mafi ƙarancin albashi da ake da su ma yanzu ba su kaddamar da shi ba a jihohinsu.
To kaga
Ya za a yi an kira su? Ya nuna rashin amincewa da rashin kwarin gwiwa kan wannan zaman, kuma yana ganin ba za a yi ma wanda shi Kashim Shettima ya jagoranta.
Na gwamnoni. To kuma To kuma gwamnonin ka, bari mu yi magana akan kwamiti din. Wanda suka ce ba su ganin ba ne muke so mu gaya musu cewa ana yi. Wanda ba su ganin ba, muna so mu faɗa musu cewa ana yi.
Ana kan magana.
Ana kan magana. Ai abin da aka faɗa, sai aka ce mun kawo mutane, mun ba su responsibility, ga abun da za ku yi, an haɗa kansu, kowa ya san kowa, an rantsar da ku, ga aikin da za ku je ku yi, ku dawo mana da report. To menene ba a yi din? Ai ana yi.
Amma shi ka kalli maganar shugaban
Kuma wa yake jagorantar abu? Mataimakin shugaban kasa. Kai ma ka gani a matsayin kan dan jarida, ka nuna a gidan talabijin ɗinka. So wannan ƙorafe-ƙorafen
Amma mafi yawanci muna ga ana yin jan kafa a yi ta komawa baya, kana ganin lokutan
Saboda kara kuskure ne, ba jan kafa ba ne. Ba ma so yanzu misali da Allah, bari in baka misali. Kai a gwamnatin baya wai baka ga wata jirgi ta zo ta sauka a international airport na Abuja ba? Da sunan me?
Kamfanin jirgin sama na Najeriya.
Ina yake?
To kila yana ɗaukar fasinja ko
To so wannan mu gwamnati mu ba irin wannan muke so. Duk abun da za mu yi, za mu tsaya mu saka mishi solid foundation yadda in Shiri na musamman.
Wato shiri na musamman.
Kuma ba mu fa duk abin da ake muna cewa 'yan Najeriya ga abin da ake yi, bayan muna barin abun nan ba ne, kuma ana sanin mutanen da suke ciki. Na biyu kuma, korafin da ke cewa ana yi, ai gwamnonin da kake cewa din, ai su ma suna da nasu hakokin, wanda in aka sa minimum wage in su ma sai su bi, ba na shugaban kasa ba ne kawai ba.
To amma wasu jihohin za ka ba su kaddamarwa kuma ba su yin tsarin kamar yadda aka alkawalanta daga gwamnatin tarayyar Najeriya.
Wannan na baya kenan.
Sun fito daga sun
A na yanzu shi yasa kaga gwamnonin duka suna ciki. Akwai kwamiti din gwamnonin sun wakilci zone din su.
Sun turo wakilansu.
Yawwa, kamar North Eastern Nigeria, in ban manta ba, a gwamnan jihar Bauchi shi ya zo, daga Kaduna.
Northwest akwai Dikko Radda.
Northwest Akwai Dikko Radda ya zo, akwai daga South West akwai gwamnan Osun State da kaga kowa an wakilce shi. Ana yi, kuma gwamnati za ta ba da dokoki da kuma za a kawo wasu dokoki wanda za su sa lalle dole a je a yi implementing wannan abu din. So 'yan Najeriya, duk abin da aka faɗan nan ana, ai ba mu faɗi abubuwan da zai fi ƙarfi ba, kuma ba mu ɗauki alƙawuran ƙarya ba, babu. Sai dai ko a tunaninmu da muke tunanin abin da za mu yi a watanni 3 ko watanni ko shekara ɗaya, wataƙila ya ɗauke mu da ɗan watanni a kai, saboda abubuwa da muka zo mu fa ba za mu daina giya maka gaskiya ba, cewa fa akwai abubuwa ba kai kanka ka gani ba. Kwanakin baya na hira da kayana, na ce maka yadda gwamnatin nan ba za ta bar abu wai sai ya yi sanyi ba. Ganin laifi Ɗaukan mataki.
Ɗaukan mataki.
Kin yi kaza, ki matsa gefe. Ka yi kaza, ka matsa gefe. So kaji abin da ke faruwa kenan.
To amma kusan ana gwada mu lokaci yayi, kaga mu koma batun tsaro. Jihar Zamfara kwanan nan ta kaddamar da sabuwar rundunar tsaro mallakin jihar ƙarƙashin shi shugabancin gwamna Dauda Lawal Dare, wanda aka raɗa wa sunan Askarawan Zamfara. Ya ka fahimta, kuma me kake ganin irin waɗannan rundunar tsaro na jihohi za su iya wajen tunkarar
Kaga na farko, duk wani abu da ake yi, an yadda cewa mutanen da suke yankunan su sun fi kowa sanin lungu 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 ƙauyuka da sauransu. Kuma su an kawo su ne domin su ƙara taimakawa wajen taimakon jami'an tsaron gwamnati. Kuma wannan abubuwa ne masu kyau, kuma an ƙara an samo wa da matasa abubuwan yi, kuma su ma suna da kishin jihar su domin su tabbatar da cewa suna bacci idon su kulle kamar yadda kowace jiha take. So wannan abun da gwamna Dauda Lawal ya yi, ya yi abu mai kyau.
Dauda Lawal.
Ka san mu ba a yi maganan jam'iyya kawai ba, ana gudanar da gwamnati in abu an yi abu mai da ci gaban ƙasa da yanki, saboda al'umma ne a zukatanmu, al'umma su ne a zukatanmu.
Don ci gaban ƙasa.
So kafin abin nan, ina so in kira mutanen Najeriya a rinka ba da time, a rinka ba da lokaci, kuma a taimaki shugabanni da addu'o'i, a ba da shawarwari ta hanyar kafafen yada labaru. Kar a yi amfani da kafafen yada labaru ko na social media ko na television ko na radio wajen kawo ɓatanci.
Don yaƙar manufofin gwamnati.
Yauwa, dan ba yaƙa ba ne, su ya zama shawarwari ake bayarwa saboda kar ya raba kan al'umma.
To kusan Aliyu, muna ganin lokaci ya riga ya muhallin, sai wani lokacin in mun samu dama za mu sake a gayyato ka dawo cikin filin ta.
Na gode, thank you very much.
Wannan shirin tattaunawa ne ke na zuwa kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja. A maran dukkanin yan abokan aiki da suka tallafa mu wajen ganin dukkanin shirye-shiryen sun zo muku, ni Yahaya Hassan iya tare na gabatar da shirin ke cewa mu yi lafiya.